أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلامية المباركة العاطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da safiya na ranar Talata a daidai wannan lokaci mai albarka, lokaci na sallan asubahi, domin ci gaba da karatu da muke gabatarwa a wannan masallaci mai albarka, Masjidil Jami, masallacin Juma'a da ke sabuwar anguwan Dumi S Loda. Muna karatu a littafi mai taken Sharhu Usuli Sunna na babban malami a Shekul Allama Imamu Ahali Sunnati wal Jama'a Ahmad bin Hanbal rahmatullahi ta'ala lahu, wanda cikin ikon Allah wannan shine darasi na uku da ikon Allah. A sati biyu da ya gabata mun gabatar da tarihi da tarjama na Shekul Allama Imamu Ahli Sunnati wal Jama'a Sheikh Ahmad bin Hanbal da gwagwarmayarsa da yadda ya sha fama tare da Mu'tazila, da kuma ɗauri da ya sha tsawon shekaru 15 ana fama. To kuma muka zo muka taɓa tarihi na Rabi' bin Hadi al-Madkhali hafizahullah, wanda a yau insha Allah ta'ala kafin mu shiga karatu cikin mukaddimar littafinmu na Sharhu Usulis Sunna, za mu yi wani jawabi ko bayani mai muhimmancin gaske dangane da abin da mutane suke zargi da maganganu da suke yi akan shin wato ainihin madakhaliyanci ko madakhila masu bin tafarki irin na karantarwan Sheikh Rabi bin Hadi al-Madkhali aqida suke yi ko fahimta suke yi, kuma a ina ne ya kamata ka haɗu da su, a ina ya kamata ka rabu da su. Wannan shine karatunmu a yau. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Za mu taɓa wannan gaban insha Allah ta'ala sai mu shiga cikin littafinmu na Sharhu Usuli wato ainihin Sunna na Ahmad bin Hanbal. Allah maɗaukakin sarki ya mana jagoranci. Bayani ya gabata kan tarihin Sheikh Rabi bin Hadi al-Madkhali. Yau batu za mu yi akan fahimtar da ya ɗauru a kai wanda ya samu daga wajen malaminsa. A kaman idan kai dubi Sheikh Saleh, Dr. Muhammad, Dr. Saleh Al-Munajjid, bisa 'yan rubuce-rubuce da suka yi da fahimta na wasu magabata da fahimta wasu ta'ifa da firak wanda suke rayuwa a cikin wannan lokacin, da malaman Ahlus Sunna salafiyya, irin maganganu da suka yi, wanda wannan maganar da aka same shi ko da idan kai googling, tun da fikira ce ko fahimta ce ta take ta zamani. Idan kana da smartphone gaba gare ka, shiga Wikipedia ka rubuta At-Tayyarul Madkhali, to sai ka ga za ka tarar da abin da zan karanta a yanzu. Malaman suna cewa Al-madkhaliyatu aw as-salafiyatu al-madkhaliyya aw at-tayyar al-madkhali. Fahimta ta Rabi' bin Hadi al-Madkhali nisbatan ne ila Rabi' al-Madkhali. Ana jingina wannan fahimtar ne zuwa ga Rabi' bin Hadi al-Madkhali. Wannan fahimtar ita ce fahimtar da Sheikh Sa'idu Mai Kwana Gusau yake kanta, ita ce fahimta wanda Malam Baffa Hotoro ke kai, ita ce fahimta irin ta wani matashin malami mai ƙoƙari a nan Gombe wanda ake kiran shi da suna Abu Uwais yake kai, ita ce fahimta ta Habibu wanda ake kiransa da suna Abu Aman, wanda muka yi ta tataburza da su kamar watanni 3 da ya gabata akan fahimta na cewa za a yi inkarul alani wa shugaba ko ba za a yi ba. To ka saurara da kyau ka fahimci menene matafiyarsu, domin ka yi ma mutum adalci, ka zauna da shi akan inda kake daidai da shi akan fahimta, inda ka saba da shi ka bar masa fahimtarsa. Fahimta au in ka so akan kira su, wasu daga cikin malamai na Saudiya sukan kira su da suna Hizbut Tajrih, tawagan masu sukan malamai. Ishtiqaqan min kalimati jarh, an ciro kalmar ne daga kalma ta ajjarhu, saboda duk wani malami a wajen su ba shafafe da mai ba ne, ba wani malamin da ba za su iya cin mutuncinsa ba, ba wani malamin da ba za su iya kassara shi ba. Ina fatan kun gane. Amma yayin da ya kasance kai shugaba ne, to suna kame bakinsu a kanka. Wa ma'anaha inda ulama'il hadith, ma'anan wannan kalma a wajen malaman hadisi shine at-ta'inu bi shakhs, shine suka akan mutum. Wannan fahimta hiya ko ka ce huwa tayyarun dini, fahimta ce irin tawa, fahimta ce ta addini, ba aqida bace ita. Abinda mutane ba su gane ba kenan. Ka san aqida daban, fahimta daban. Wanda suke tare da ɗaliban Rabi bin Hadi al-Madkhali daga kan Nigeria zuwa Sudan, har ka shiga cikin ina, har ka shiga Libya, ka fito ka shiga Egypt, ka shigo ka shiga Jordan, ka shiga Saudiya, dukkaninsu ba aƙida suke ba, fahimta suke yi. Kamar idan ka je Sudan, kamar Muzammil Al-Fakiri, malami ne mai wato ainihin wanda Allah maɗaukakin sarki ya masa baiwa da sanin abin da ake kira da suna munakasha ko munazara. Kuma malami ne wanda bai ɗagun kafa wa bid'a duk karancinta. Sun kafa ma'ahadu Tabari, wanda wannan ma'ahad din ita ce ma'ahad din da shi Baffa Hotoro yayi. Muzammil Fakiri malami ne matuka sosai ƙwarai da gaske, da duk wanda ya san yadda ake fada da bid'a a cikin Sudan dole ya sara masa, da yadda yake kalubalantar mushrikai, da yadda yake kalubalantar bokaye, da yadda yake kalubalantar masu addinin Kiristanci. Mutum ne mai ƙoƙari matuƙa sosai, bai ganin barna ko na minti ɗaya shiru da bakinsa. Ga zafi, ga karatu, ga kuma Allah madaukakin sarki ya yi sare masa abin hannu. Ka san da ka yi da'awa ka nemi kuɗi. A ai in da'awa babu dawa mala akwai matsala. Wani tsoho ce da'awa babu dawa sai a shige dawa. Haka ne, in ana da'awar sunna sai an nemi kuɗi ake yi. Kuɗin kuma ba na maula ba, kuɗinka na kasuwanci za ka nema, ka yi noma, ka kafa sunna, haka ake yi. To duk da cewa akwai sabanin fahimta tsakanin mu da su, ba zai hana mu musu adalci ba. Yawa, duk da ba su ɗin in sun tashi magana kanmu ba adalci suke mana ba. Ku fahimta, a yau idan ka samu Baffa Hotoro zai yi magana akan ɗaya daga cikin malaman sunna masu karantarwa, bai cika masa adalci ba sai ya zage shi. Idan ɗaya daga cikinsu, cikin ɗalibansu wanda suke Kaduna, ya tashi zai magana kan wani malamin suna, bai cika yin magana haka kawai ya ma magana mai taushi a matsayinka na malami ba, sai ya zage ka. Haka abin su yake. Amma kuma mutane ne wanda ba sa da sauƙi akan mene, akan maganar bid'a, ba sa daga kafa wa bid'a, ba sa haɗa kai da yan bid'a. Suna cikin mutanen da suke yakan mu'amala da yan bid'a na interfaith. To ka saurara ka ji. Saboda haka wannan Fikira, wannan tunani, ya qumu asasuhu al-manhaji ala rafdi at-ta'ifiyyati wal firqa wat tahazzub, wa hiya tasnifun min din at-tayyar as-salafiyya aw tayyarat as-salafiyya min adabiyat al-madakhila adam jawaz mu'aradati al-hakim wa adam ibda'i an-nasiha fi al-alan. Yana cikin wato ainihin tunaninsu da fahimtansu mafi girma shine mene? Ba sa fito, ba sa wato ainihin musayya da shugaba idan na mulki, kuma sannan ba su yadda a yi wa shugaba nasiha a fili ba, sai dai ka je ka same shi a ɗaki. To yana daga cikin inda muka samu matsala da su akan wannan gaban. Su sun kasa tantance menene nasiha, menene. Mu muna da fahimtar zaka iya inka wa shugaba sosai, musamman ma shugaban demokrasi, dan inkarin akan abin da yake yi shine mene? Shine ka masa biyayya shi a demokradiyya. Idan ka kai ka yi inkarin, to ka masa tawaye ne. To su kuma sun zo sun cakuɗa abin, sun cakuɗa, sun cakuɗa. Allah ka samu gani. Wataran nasiha lahu fi sirri aula wa tu'tabar aslan min usuli aqidati ahli sunnati wal jama'a, wa mukhalafati hadha al-asl yu'tabar khurujan ala al-hakim al-muslim. Suna ganin cewa yin nasiha wa shugaba a ɓoye shine abin da zai kawo maslaha, kuma suna ganin hakan ne daga cikin tushen aqida na Ahlus sunnati wal jama'a. Fita akan wannan tsarin fita ne akan tsari wa wani wa wato ainihin biyayya wa shugaba. Haka suke gani. Eh, haka gaskiya ne, amma ga shugaban da ya zama mene, ya haune shugaba na musulmai, kuma yana mene, yana hukunci da littafin Allah kamar yadda manzo Allah ya faɗa hadisin da mu zo makaranta a can gaba. To amma sun cakuɗa tsakanin shugaban da yake hukunci da mene, da democracy, shugaban da yake hukunci da constitution, to the people, by the people, of the people, for the people. Saboda haka shugaban da yake da tsari irin na wato ainihin democracy, shi wannan shugaban ya halatta ka masa inkari, saboda inkarin da daka masa shine demokradiyya. Gishirin demokradiyya shine ta baka dama to mene, right to talk, hurriyatu ta'bir wanda ake faɗa, ka faɗi albarkacin bakinka. Saboda haka mu inda muke da sabanin fahimta da su shine ba za ka ɗauko tsarin musulunci ka ɗaura mana shi akan doron fahimtar me demokrasi ba, saboda demokrasi ba addini ba ne. Hasali ma demokradiyya kafirci ne. Mun samu kanmu ne a cikinta saboda babu yanda muka iya, sai muke yin ta babin lalura. Amma inda masalan muna da ƙarfi, muna da iko, muna da executive power, da me za mu kafa? Wallahi abin da zai mana jagoranci shine Qur'ani da hadisi. Kaga wannan fahimtan kuma shine fahimtan da dakikin Suleja bai gane ba. Muhammad bin Muhammad na Suleja bai fahimci wannan fahimtan ba. Eh, yawa, Allah ya sawake. Saboda haka wannan kenan. Yana daga cikin alkhairorin yan madakhila shine ba sa daga kafa wa bid'a din makarancinta. Yana daga cikin matsalolin mu tsakanin mu da su shine mene? Shine wato ainihin ba sa daga kafa wa malaman sunna a lokacin da wato ainihin suka samu saɓani da su. Ba kawai idan ka samu saɓani da sunna ba, a'a, saɓani tsakaninka kai da su ma zai sa su yi maganganu wanda zai fitar da kai a sunna gaba ɗaya. Wannan kowa na gani a social media irin maganganu wanda Baffa Hotoro yake yi akan malaman sunna. Maganganun suna zafi yawa. To sai ka ce mu masa adalci. Wani na iya kallo ya ce to ai malamin kuma yana, a'a, akwai bambanci tsakanin raddi da Dr. Idris yake da kuma raddin da Baffa Hotoro a wani lokaci yake. Ka duba ka gani da dama idan ya tashi shi zai yi magana, zaka samu shi ya fi zafi idan an taba me, in sunna ka taba, ba wai kai tsaye ba a gare shi kake suka ba. A wasu lokuta a matsayinsa na ɗan adam idan ka zo ka soke shi, ya zo yana yin raddi ya fi tsari saboda ransa ya ɓaci, ɗan adam ne shi. Amma su wannan da abin da ya kamata a sassauta wa malamin sunna ko a ɗaga masa kafa, da abin da bai kamata ba, to duka za su zo su haɗu su maka kuɗin goro. Za ga malamin sunna zai kuskure guda, idan suka tashi sai zo su mene, sai su zo su masa raga-raga ta hanyar da za a rusa shi gaba ɗaya.
Gaba ɗaya za su rusa shi. Haka ya faru. Mas'ala ko a satin da ya gabata akwai maganar na faɗa lokacin Sheikh Sa'idu Mai Kwana Gusau yana yin raddi masu Balalau da sauransu. Da ya tashi magana sai yake cewa sun zamo fitina wa al'umma a Najeriya. Wannan magana ta yi tsauri. Kaga malamin suna ba za ka ce masa ya zama fitina wa al'umma ba dan ya samu zamiya. Zamiya ce wannan, kuskure ne. Kowanne, kowa zai iya samun kuskure, kowa zai iya samun zamiya, ba wanda ya fi ƙarfin wannan. Idan Allah Maɗaukakin sarki cikin hikimarsa zai sa annabi daga cikin annabawa ya yi kuskure a masa gyara. Dubi Annabi Yunus alaihi salatu wassalam, mutanensa ba sun bata masa rai ba ne? Bata masa rai suka yi fita. Wa zannuni idh dhahaba mughadiban fa dhanna alla naqdir alai wa nada fi zulumati alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ya fita kuma Allah ya jarabce shi. Daga baya Allah ya dawo da shi kan mutanen, yasa ya ci gaba da dawo. Kina shi annabi na iya yin kuskure, malami zai iya yin kuskure, kazalika malami zai iya faɗan abu awam gama garin mutane masu fahimta su fahimci sabanin abin da malami yake nufi. Wannan haka na faruwa. Da mutanen sun zo sun karkace, ba za ka ce saboda malamin wato ainihin in ya faɗi magana na gaskiya su ba su fahimta ba, to ba za ka ce malami shi ya zama fitina wa al'umma ba. In ka ce haka kuma kai kuskure, ba kai adalci ba. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi da kansa yakan faɗi magana a zo a fahimci magana ba daidai ba. Dalili shine Zulkhuwaisira, shugaban Khawarij, miƙewa fa ya ce wa mene, i'idil ya Rasulullah, ya ce ya manzon Allah kai adalci. Yana cikin mutanen da suke bibiyan manzon Allah, baya cikin sahabbai na kusa, amma yana cikin mutanen da suke zamani da manzon Allah. Amma ya tashi manzon Allah ya faɗi magana, a fahimtar maganan amini a karkace yake faɗan magana a karkace. Sai ka ce da awar manzon Allah ce ta karkatar da shi? A'a, fahimtarsa ce a karkace. Yawa, saboda haka ya kamata mu sanya abubuwa a nisabi ha yadda ya dace. Yawa, mu matsalar mu da su kenan kadai. Abin da yake haɗa mu da 'yan madakhila shine mene? Idan sun tashi yin magana sukan fitar da fiƙoƙinsu har su wuce iyaka akan malaman sunna. Amma shugaba kuma ba yana da wannan aminitin. Sai muka duba muka ce to me yasa shugaba ke da aminitin? Saboda yana da 'yan sanda, yana da sojoji a hannunsa. Kaga shi ba zai yi ataka shi ba. Amma malami tunda bai da soja, bai da 'yan sanda, za a mene? Za a murƙusa shi. Eh mana haka ne yayi. Allah ya sa mu gane. Wannan tunani na madakhila sabuwar tunani ce. Zahar al-madakhila ba'da tahrir al-Kuwait fi 1991. A shekarar 1991 tunanin fahimtar madakhaliyanci ta bayyana lokacin da aka yi rigima tsakanin Iraki da Kuwait da Saudiya. A wannan tsakanin mene fahimtar ta bayyana tsakanin Muhammad Ahmad, Dr. Muhammad Aman Aljami, malamin Sheikh Rabi kenan, shi ya fara gudanar da wannan wato ainihin fahimta. Daga baya kuma ya zama da wato ainihin fahimtar ta ci gaba da tafiya har izuwa ta kai ma izuwa yau. Wannan fahimta ta samu suka daga wajen malamai da yawa. Wasu malamai suna ganin cewa Sheikh Rabi bin Hadi al-Madkhali a ba shi da mulki a hannunsa, amma yana ba da umarni irin na masu mulki. Kamar a Libya akwai lokacin da ya umarni, ko kuma wasu suke zargi da cewa da umarninsa an je an rusa wani kabari na mene, na wato ainihin inda ake bauta na sufaye, wanda abu ne mai kyau, amma ga irin tsarinsu yadda su ba sa ganin ya kamata yi karan tsaye wa hakimai, wa masu mulki, ai bai kamata ya ɗauki hukunci a hannunsa ba. Haka ne? To amma ya yi wannan. Duk da cewa wasu malaman sun zarge shi akan rigingimu da ta afku a ƙasar Libya saboda tsanan da yawa Muammar Gaddafi, wa'anda wato ainihin sabanin Gaddafi da yake da shi tsakaninsa da Saudiya. So saboda haka suke ganin baya son shi Muammar Gaddafi.
Akan wasu dalilai masu ƙarfi, wanda shi a matafiyarsa da fahimtarsa shine ba shi halatta a yaƙi shugaba, amma kuma wasu daga cikin magoya bayansa sun karkafi yaƙen Muammar Gaddafi, kuma bai taka musu burki ba, yana rayu. To kaga kenan ashe abun ana tasnifi ne, wanda ake so sai a musu, wanda ba a so fa. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wannan shine kaɗan daga cikin abubuwan da malamai suke zargin su akai. Abu na gaba daga cikin ladubbansu, ladubba na madakhila, shine wato ainihin madakhila wanda suke da fahimtar madkhaliyanci suna da wasu qawaid ko wasu abubuwa wanda malamai suka yi dubi akan su, suka daura su akan ma'auni akai. Ku zama nan abubuwa guda biyar. Na farko akwai at-tazkiyat. Idan kaga dan madakhila mai fahimta irin na madkhaliyanci yana tsarkake ka, to da ka samu hala kana da wata takarda ta taskiya da ka samu daga wajen malaminsa ko daga wajen wani malami da ya yarda da shi. Wannan at-tazkiyat din suna cewa la budda li ayyi shaykhin aw da'iya qabla al-istima'i ilayhi an yahsula ala tazkiyatin min ahadi rumuzihim. Kafin ka saurari ɗaya daga cikin malamai, ka saurare shi a matsayin wanda zaka ɗauki addini a wajensa, to sai yana da takarda daga cikin takardu da aka tabbatar da shi Ahlus sunna ne, ko daga wajen Sheikh Rabi ko daga wajen ɗaya daga cikin mutanen da Sheikh Rabi ya yarda da su. Ka ji wannan? Wa illa fa innahu mashkukun bintima'ihi. In ba haka ba to suna sa shakka akan ka je ka bibi wannan. Wa bitali yakunu mubtadi'an. Wannan malamin duk ilimin sa za su iya mai da shi dan bid'a, za su yi dan bid'a ne in dai bai da wannan taskiya din. Wannan fahimtan suna nan da ita, kuma wannan fahimtan ta faru kaman a shekaran 2013, 2014, dan wannan tsakanin. Sheikh Alkasim Hotoro ya karantar da wasu ɗalibai da yawa daga cikinsu, Allah Maɗaukakin sarki ya kara masa lafiya. Amma sakamakon da suka bayar bayan dawowansu shine shi kanshi Sheikh Alkasim Hotoro, ka dubi baiwa da ilimi da Allah ya masa, amma ko ka san Baffa Hotoro sai da ya fito ya ce jahili ne. Me dalili? Saboda bai da wancan taskiya, ba shi da taskiya daga hannun ɗaya daga cikin malamansu. Da haka duk iliminka jahili ne kai a wajensu. Ka ji wannan? To wannan kaɗan daga cikin illolinsu kenan da mu muke kiransu akai su gyara. Wannan kenan. Dole mu faɗa muku yadda kuke iya faɗa ma kowa, kuma sai an faɗa muku. Wannan shine yawa. Kuma bakin zagi kowa Allah ya masa. Yawa, ka je ka zage mu, in mun ji ba za mu yi haƙuri ba mu rama. Wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha. Shine yawa. Ka ji wannan? Ka'idan su na biyu, al-imtihanu bil ashkhas, suna jarraba mutane kafin su yadda da kai. Duk iliminka, kafin wanda yake da fahimtar madkhaliyanci ya aminta da kai, to sai ya saka ka a wasu matambayoyi, zai ma tambaya. Wahiya zai tambaye ka an yus'ala shakhsa, za su tambayi mutum an ra'ayihi bi qadatihim, za su tambaye ka akan me ra'ayinka akan jagororinku, me ra'ayinka akan shugabanninku, me ra'ayinka akan gwamnanku, me ra'ayinka akan shugaban kasanku, me ra'ayinka akan ciyaman ɗinku. Za su tambaye ka. Idan sun tambaye ka akan wannan, wa ra'ayihu bi mukhalifihim, sai suka fahimci ra'ayinka ya saba wa irin ra'ayin malaminsu Sheikh Rabi, to fa in ajaba bi jawabin ghairi muwafiqin lima taqulu li jama'atin fa huwa mubtadi. Idan ka faɗi irin maganan da ya saba wa irin fahimtar malaminsu, kai fa kana da naka fahimtan, kuma ba da kai kake yi ba, kai ma kana da naka fahimtan wanda wasu magabata suke kai, to kai dan bid'a ne. Eh, ka zamo dan bid'a. Ka ji kaɗan daga cikin matsalolinsu? Kuma wannan matsalan ba wani wanda ya zauna tare da su wanda bai san wannan ba. Ni fa tun ina jami'a na san mutanen nan, na rantse da Allah na san su farin sani, bari ka ji, saboda na zauna da mutanen su. Yawa, na san su, na zauna da mutanen su. Yawa, shine mutanen su waɗanda suka yi ma'adu tabari din, ɗaliban Sheikh Muzammil Al-Fakiri, na san su da yawa daga cikin su.
Wasu mun yi karatu tare da su a jami'a. Saboda haka shi yasa tar muke kallon su. Yawa. Har yanzu mutane ba su gama fahimtar su waye 'yan masu fahimtar madakhila ba a Najeriya ba. Shi yasa nake faɗa sosai akan cewa su fa ba aƙida suke ba, su ba suna da fahimta ne, su Ahlus sunna ne masu fahimtar salafiyya, amma suna da wata fahimta wadda ta saba wa irin namu a waje guda muka ɗan rabu. Akwai abubuwa da suka ɗan rarraba mu da su, wasu nukat ne. Sai kasratul jarhi ɗin nan da suke yi, wannan shine abin da ba ma daidaito da su akai. Allah shine shaida. Akwai wani lokaci ɗaya, lokacin muna tattaunawa, muna hira tare da Baffa Hotoro, na taba gaya masa, na ce masa hakki ne akan ku, ku fito ku fahimtar da al'umma su gane wai menene matafiyar ku, dan mutane da yawa suna fahimtar fa aqida kuke ba fahimta kuke yi ba, wata aqida ce ta daban. Wasu mutane suna fahimtar haka. Wallahi Allah shine shaida, na taba gaya masa wannan magana. Na ce masa ku fito ku karantar da al'umma, ku baza fahimtar nan, mutane su fahimci fa ba fa aqida kuke yi sabuwa ba. Don akwai mutanen da suke da fahimtar cewa aqida kuke yi, ba su gama gane ku ba, su gane cewa ba aqida kuke ba, fahimta ce. Ku aqidan ku aqidan Ahlus sunna ne, salafiyya kuke yi. Yawa. A gane Qasim mushtarak da Qasim muftarak tsakanin mu da ku, ta ina muka haɗu, ta ina mene muka rabu da ku. Abin da ya haɗa mu da ƴan madakhila, su Malam Sa'idu mai kwana Gusau, su Malam Baffa Hotoro, abin da ya haɗa mu da su yafi abin da ya raba mu yawa. Yawa. Shi yasa mu ko za su zage mu, ko za su ci mutuncin mu, zaka ga mun tashi magana muna yin musu adalci mu. Yawa. Ko za su yi jarhi akan mu, su ci mutuncin mu, su ci mutuncin malaman mu. Har a yau akwai malaman da su ba su kuɓuta a hannun musu ba, da akwai saɓani a tsakanin su. Yanzu ka ɗauki Sheikh Sa'idu mai kwana Gusau, idan ya tashi zai magana akan wa, akan Bello Yabo, zaka ji maganganu masu zafi. In ya tashi zai magana akan Malam Musa Lukuwa, zaka ji maganganu masu zafi. In zai magana akan Murtala Asada, magana mai zafi zai, magana mai zafi zai. To haka Baffa Hotoro in ya tashi zai magana kan Murtala, Sheikh Murtala Asada, ba zai magana mai daɗi ba, magana mai zafi yake yi. To wannan nukutan, wannan matsalan tana cikin matsalan da take haifar da damuwa tsakanin mu da su. Yawa. Alal akalli idan wata matsala ta zo inda muka rabu akan matsalan fahimtar mu da ku, ku je kowa ya tsaya akan fahimtarsa. Amma idan mun tashi za mu yi magana, ku Ahlus sunna ne, mu Ahlus sunna ne, fahimtan ku na sunna ne, fahimtan mu na sunna ne. Shi kanshi fa Sheikh Rabi din bin Hadi al-Madkhali din, wallahi lokaci ne babu. Akwai wasu abubuwa wanda yake kansu wanda Baffa dawowansa da ya zo ya ɗauru akai, wanda Sheikh Rabi ya bar wannan abun sama da shekara 19 baya yi, amma Baffa ya dawo yana yin su kuma ya tuba akai. Shi Sheikh Rabi zafin da yake da shi akan malaman sunna da maganganu masu zafi da yake akan wasu da yawa ya janye su, ya bari, amma su ba su bari ba suna yi. Su ba su bari ba suna yi. Ka duba ka ga irin zagi da cin mutunci da rashin mutunci irin wanda wane, irin wanda Habibu ya ma Dr. Idris Abdulaziz. Ka duba ka ga irin zagi na cin mutunci da rashin mutunci irin wanda Baffa ya ma wane wa Dr. Idris Abdulaziz. Zagi ne da ya kamata ka yi wa malami? To wannan fa shine tafiyar su. Inda kawai muke da matsala da ku kenan. A gyara. Inda muke da matsala da ku kenan, ba wata tafiya da tafi ƙarfin gyara, babu ita a duniya, babu ita. Ba wata tafiya da tafi ƙarfin gyara, ko yayi take. Yawa. Idan Allah madaukakin sarki dai sai kadda annasikh wal mansukh a alqur'ani mai girma, kai da kake da wata fahimta akwai barna a cikin ta, me yasa ba za ka gyara ba idan ka fahimta? Wai me yasa ba za ka gyara ba? Kana kiran mutane kana so su gyara, amma kai baka kaunan ka gyara naka. To wannan shine matsalar mu da yan madakhila, ba wani abu ba. Yawa, ina faɗan yan madakhila saboda a gane su. Ƙarshen karatu na shine, shin ya halatta ce musu yan madakhila ko bai halatta ba? To sai mu ji su suna faɗa wa mutane abubuwa ko ba sa faɗa. Allah ya sa mu gane. Saboda haka wa in qala la a'rif, idan kace musu a fahimtan ka kace kai baka san komi dangane da shugaba ba, shin za a masa nasiha a ɓoye ko ba za a masa ba, shin za a masa wato ainihin za a zo shi a masa inkari a bayyane ko ba za a yi ba, fa huwa mubtadi'un, sai su kira ka da dan bid'a khafi wanda yake boyayye.
Ka koma dan bidiya boyayye. Ko ta ina fa ba sauƙi ne fa. Eh, ka ji wannan? Wannan yana ɗaya daga cikin ƙawa'id ɗinsu guda biyar wanda suke kafuwa kai. Ƙawa'id ɗinsu na uku, aljihadu. ‘Yan madakhila suna jihadi amma da dalili. To shine wannan toshashen yaron na Suleja, Muhammad bin Muhammad, yake cewa wai su suna da fahimtar ba su da jihadi, saboda bai san aqidan ba, bai san su ba, bai san su ba, bai san fahimtar su ba. Daƙiƙi kawai wanda bai san addini ba. Ka zo kana ta ruɗa mana matasa. Yawa. An ce maka ga ƴan bandit nan, ka je ka yi jihadul bugati, matsoraci, ka ki zuwa Sokoto. Yawa, ka je Zamfara. Yawa, jihadi ba sai ka zo kai fada da yan demokrasi ba. Suna da ƙarfin da za su murkushe ka a rana ɗaya. Ga jihadin da za ka yi wanda yan demokradi sun ma za su baka bindigogi. Ba maganar ake akan bindiga 178,000 sun bata a Najeriya ba? Ba ka ake tadi ba yanzu malam? Su waye suka karɓi wannan bindiga? Ta ina aka suka bata? Allah kaɗai masani. To yanzu wayannan bindigogin ana zargi ne sun afka hannun wa? Hannun yan ta'adda. To Muhammad bin Muhammad, tun da daula kake so ka kafa na musulunci, ga jihadul bugati mun gaya maka. Yan bandit sun addabi Zamfara, sun addabi Katsina, sun addabi Kaduna, sun addabi ma Sulejan da kake ciki a Niger, akwai yan ina, akwai yan tawaye a wajen. Me dai hana ka fito, Muhammad bin Muhammad, ka je jihadul bugati ka yaƙe su? Allah madaukakin sarki sai ya taimake ka. Maƙaryaci, matsoraci, ka zo kana ƙoƙarin ka zo ka mene, ka hargiza kan matasa, ka mai da mu matasanmu da aka cuta. Yawa, da yanzu wallahi arewacin Najeriya mun yi gaba. Boko Haram da ta zo, mutanen matasan da ta cuta, zallan matasa yan Bauchi, wallahi wanda na sani set wanda suke shekaru na, abokanmu wanda aka cutar, aka raba su da makarantun boko, aka raba su da makarantun addini, suka koma rayuwar jeji, aka cuce mu, aka bar da mu baya. Wallahi da yanzu mun wuce nan. Amma kai da yake wawa ne, baka fahimta, duk abin da ake gaya maka baka ganewa, sai ka daga fitina wa mutane. Yawa. To lokacin da yazo yake magana cewa yake wai yan madakhila su ba sa jihadi, wai gaya ma? Baka san su ba dai, baka san su ba. Yan madakhila ba aqida suke ba, fahimta suke da shi. Duk abin da ka sani ahlus sunna suna gudanar da shi, yan madakhila suna yi. Duk abin da ka sani ahlus sunna suna da zafi a kansa, to masu fahimtar Rabi ibn Hadi suna kansa. Kawai inda muke da bambancin fahimta da su, wannan tajrihin, wannan maganan at-ta'atu abya lil hukam, shine kawai muke da bambancin fahimta mu da su, shine kawai. Amma wallahi ahlus sunna ne su, salafiya ne su, salafiya ne su. Yawa, mu ba za mu ƙi maka adalci saboda muna da bambancin fahimta tsakaninmu da kai ba, haka malamanmu suka koya mana. Yawa, amma kai ka mana adalci ko ka mana wannan ta riƙe naka can ta bare da kai, tunda ba neman kuɗi muke da karantarwan ba, can ta bare da kai. Allah ya sawake. So saboda haka ƴan madakhila masu fahimtar madkhaliya suna jihadi. Kai na Suleja suna jihadi, ba ba sa yi ba. Amma ya fahimtar su yake da jihadi? Bari ka ji. Suka ce al-izanu bil jihadi, akan yi izini da jihadi iza tawaffarat shurutuhu, idan sharaɗin jihadin ya cika a fahimtar masu a fahimtar ɗaliban Sheikh Rabi, wifqal kitabi was sunna, in ya dace da Qur'ani da hadisi da yi jihadi. Kaji wannan? Wa bi amrin min as-sultani hasran, suka ce kuma sannan sai idan shugaba ya yi mene, yayi umarni. To mu ke tura maka shine babu shugaba a Najeriya, wa zai maka umarni ka fito jihadin? Kai ka isa ka kira ka hada mutane a baya? Kai na Suleja, da ƙarancin shekaru, da ƙarancin addini, da ƙarancin karatu, da ƙarancin fahimtar rayuwa, duka gashi nan. Allah ya sawake, Allah ya sawake, Allah ka fahimtar da mu addini, Allah ka samu gani. To suna jihadi, ka ji ka'idansu na jihadi? To mu je abu na gaba, shine inkarul munkar, inkarin abin da aka kyamata akan mimbari a fili alaniyan wa shugaba. La yajuzu inkaru ayyi munkarin am hasala bi muwafaqatil hukuma. Su suna fahimtar cewa duk wani abu wanda ya dace da hukuma, masalan an ba da kuɗin titi, aka ware titin ya kamata ya ci biliyan 10, sai aka ware biliyan 20, gwamnati cinye kuɗin, to bai halatta malami ya zo yi magana kan mimbari ba.
A democracy ba ya halatta, inda muka samu saɓani da su din kenan ai. A democracy ya halatta in fito in zo in faɗi magana na. To da'a wa biyayya wa shugaban democracy, abin da ya sa muka ce akwai ƙalubale akan fahimtar shine, shugaban democracy duk yadda kake masa biyayya, idan baka zaɓe shi ba a matsayin kai makiyinsa ne. Haka ne ko baka ba ne malam? Haka yake a democracy. To amma ko ka san yan madakila ba sa zaɓe? Ba wani ɗan madakila da zai ɗaga maka katin zaɓensa, ba sa zaɓe a fahimtar su. Na tura ƙalubale Sheikh Baffa Hotoro lokacin da ake hayagaga, aka ya mutsa hazo tsakaninmu da su, na ce masa ya fito da katin zaɓensa ya gwada. Wallahi mu muna da shi, har akwatinmu muna da shi. Har nake buga masa misali, nace masa Dr. Idris da kake kallo yana da katin zaɓe. So nawa yi umarni akan aje a yi zaɓe? Wai rigiman da ta ɓarke kan da farko tsakaninsa da gwamna mai ci na jihar nan akan menene? Ba akan maganar zaɓen ba ne? Daga baya aka zo aka shigar da hidiman addini, da addini ya shiga, yan ɗariƙa suka cakuɗa addinin da siyasa, suka sayyasa maganar manzon Allah. Allah ya zo kunyata su daga baya, kuma Allah ya zo ya jarabce su. Shi Allah ai alhakimu ne, wala Allah alhakimu ne. Shi yasa yan ɗariƙan garin nan, yan ɗariƙan garin nan wallahi sun sha kunya, sun sha kunya, ba ƙaramin kunya ba mala. Yawa Allah ba yanda za a yi ka sayyasa karantarwar manzon Allah wala ka zauna lafiya, ba zai yiwu ba. Yawa aka ƙwace masallacin idin mu, aka zo aka kasa shi, aka raba, aka yi ma'aikata a wajen, suka dinga mana dariya. Ana haka sai aka ƙwace filin Kobi inda suke taruwa su fusata Allah, su yi taron maulidi, aka ƙwace. Mu kuma mu ma muka yi dariya. Ha, wallahi tallahi dole mu yi dariya malam. Yawa kuma madalla, har wani ƙarya ake wai za a tura wa gidan gwamnati wai ɗairan ababil. Wani ya fito da wata uwar carbinsa, wai ko gwamna ya janye wannan magana na maganan a ƙwace filin da ake taron masoya annabi, ko kuma Allah zai turo tsuntsaye za su zo su shiga gidan gwamnati. To bismillah, bismillah. Me yasa tsuntsaye ba su zo ba? Makiya manzon Allah kawai. Wallahi mu mun yi murna da ƙwace filin Kobi, alhamdulillah. Ko ba komi dai taron girgiza ƙirji na yan iska da ake a wajen bana ba za a yi ba, sai a san yadda za a kai kuma. Yawa an gina mana makaranta a wajen. Gwamna Allah ya ƙara kusanci. Haka ne, haka ne. Allah ya sawake. To saboda haka inkari a fahimtar su, su fahimtar su akan inkari shine mene? Shine wato ainihin ba inkari wa shugaba. Idan aka zo aka ci dukiyar ku, kar ku yi magana, sai dai ku je ku same shi a bayyane. To saboda haka kaga a democracy, ai gidan rediyo guda a democracy ake ware lokaci na inda za ku je ku yi inkari wa shugaba. Ba haka ba ne malam? BBC tana da wannan. Kowane gidan rediyo, Freedom suna da mene? Suna da irin wannan. Globe FM suna da wannan. Duk wani gidan rediyo akwai mene? Akwai filin tataburza tsakanin 'yan ƙasa da wanda suke jagorantar su. Haka ne? To wannan shine democracy din. To su a fahimtan masu fahimtan Sheikh Rabi ba su da wannan, ba su yarda haka ba. Ku ja bakin ku ku yi shiru. Idan ku je ku same shi, ba za ku buɗe bakin ku ku yi magana ba, kamar yadda Sheikh abin nan Dr. Muhammad Sagir ke faɗa na Egypt, yake cewa su a fahimtar su cewa ba za ka buɗe baki kai magana ban ana jagorantan ka, sai idan an tashi cire maka haƙori kawai. Idan hakorinka na cewa za a cire maka, to a nan ne aka yi da kai magana. Allah ya samu gane. Yan madakila ahlus sunna ne, wayannan nukatun suka raba mu da su. Wannan shine, ko ba da su mana adalci ba, ko za ku zage mu, za mu gaya muku gaskiya mu. Wannan kenan. Wa yajibu fi hadhihi alhala ala man arada ibda'a istiyaihi minhu aw inkarihi an yaqula dhalika lil hakim bainahu wa bainahu bisirri. Idan kana so ka yi magana wa shugaba akan titin nan bai kamata ta ci miliyan 20 ba, to bai halatta ka fito gidan rediyo ka faɗa ba, bai halatta ka fito ina ka fito kan mimbarinka ka faɗa ba. Ya halatta ne ka je ka same shi, ko kana da hanya ko baka da hanya ka nema, ka je ka same shi. Kowa da zai iya samun gwamna, a ina ka gan shi? To saboda haka mu kuma fahimtar mu shine, tunda democracy nan ba addini ba ne, kuma an ce sai ana jagorantar mu da littafin Allah, to wallahi in dai aka ci kuɗin mu sai mun faɗa. Wannan shine. Kuma gishirin me ne kenan? Gishirin democracy kenan.
Idan babu wannan, ba demokrasi. Ka je ka bincika ka je. In babu wannan, babu demokrasi, babu ita. An ji wannan? Wannan kenan. Ka'idansu na nawa kenan? Ka'idansu na huɗu. To sai mu je ka'idansu na nawa? Ka'ida na fahimtar madakhila na biyar. Waliyul amr, mai jagorantanku, yu'minu al-madakhila bi anna kulla hakimin yantasibu ila al-islam yajibu lahu as-sam'u wa ta'a. Madakhila suna da fahimtar duk wani shugaba wanda ake jingina shi zuwa ga musulunci, dole ne ka mene? Ka masa biyayya, ka masa da'a. Hatta walau waqa fil mukaffirat bil mukaffirat, ko da ya afka a cikin abubuwa na kafirci. Wannan umarnin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To amma abin da zaka tambaya shine, shin wayannan shugabanninmu na demokrasi su jagoranci suke da musulunci? Suka ce almajma alaiha, wanda aka yi ittifaki a kansa. Adal itirafu bi anna salata ghairu wajiba, in dai ba wai ya ce sallah ba wajiba ba ne akan ku, to wannan shine da kuma sai inkari. Amma kafiru, suka ce amma kafiri, idza kana bil maqduri nas'uhu duna nuzul ad-dami min al-muslimin fa yajibu nas'uhu. Amma idan kafiri ne yake jagorantan ku, ya zama da za ku iya impeachment ɗinsa, za ku iya masa ku ba tare da zubar da jinin musulmai ba, to ya wajaba a mene? A cire shi. To kaga Muhammad bin Muhammad, baka san yan madakhila ba, baka san su ba, baka san su ba, baka karatu, baka karatu, jahili kawai. Kazo kana cewa wai su ba sa jihadi, su suna ganin ma ba za a iya yakan kowa ba, su a tsarin su babu jihadi. Wa ya gaya ma? Wa ya gaya ma? Allah, ka tafi ka je kai karatu, ko ba makaranta ka je kai karatu, je ka zauna gaban malamai su ilmantar da kai. Ba laifi ba ne kana da ƙarancin ilimi ka dinga karantarwa, ma laifin shine ka dinga ɗaukan abin da ya fi ƙarfinka. Ka san kadara nafsik. Yawa, in kana da ƙarancin ilimi ka tsaya iya saninka, kar ka dinga tsallake abin da baka san shi ba. Yawa, suka ce saboda haka wa illa fa yasbiru almuslimuna, idan ya kasance wannan mutumin arne ne yake jagoranta ku, in kuka yi yunkurin impeachment ɗinsa za a zuba da jinin musulmai, to fa yajibu fa yasbiru almuslimuna, musulmai za su yi haƙuri hatta yaqdi Allahu amran kana maf'ulan, dole ne su yi haƙuri har Allah ya yanke lokaci, ya kawo lokaci ko mutuwarsa ko wani dalili na ƙarfi ya samu musu. Waliyu amrin lahu sam'a wa ta'a, dole ne su masa waliyul amri, ana masa biyayya, idan ya faɗa dole a ji kuma dole a masa biyayya. An ji wannan? Wannan fahimtar su ce. Fahimtar su na gaba shine almunabaza. Me almunabaza? Almunabaza da yan madakhila masu fahimtar Rabi ibn Hadi al-Madkhali suke da shi shine mene? Hiya itlaqu ismin khas ala mukhalifihim. Duk wanda ya saba musu suna kirkirar suna su manna masa. Yawa, su ce maka haruri ne, su ce maka dan Boko Haram, su ce maka dan wane ne, haka ne. Kuma kowa ya ga wannan, duk wanda yake bibiyar social media yana gani. Lokacin da aka samu saɓani, Baffa Hotoro da ya tashi zai yi raddi wa Dr. Kabir Haruna Gombe, sai da yake gida wani suna ya mamanna musu duka. Bai kamata ba wannan. Idan dan bid'a ne ka tashi zaka yi magana akan sa, kai magana akan sa da zafi, ba sauƙi. Amma Ahlus sunna wajibi ne dole ka daga masa kafa kan wasu abubuwa, sai idan yayi ya zama da ganganci a ciki, to a nan sai a mene? Yawa. Wa nisbatuhum ko wa nasabatuhum ila shakhsin muayyan, sai su jingina ku zuwa ga wani mutum wanda yake abin nan. To akwai lokacin da aka samu saɓani da su a nan Bauchi, ɗaliban da Idris mai suke ce musu? Yan Idrisiya. Wannan halin su ne wannan. Ɗaliban Sheikh Musa Luko ya ce musu mene? Yan Lukawiya ko yan wane ne, haka ne. Ko su ce muku kawarij, ya ce muku ku kawarij ne, shi kuma shi ba kawarij ba ne, shi ne tacaccen Ahlus sunna. Don yana cikin matsalolinsu da ya kamata su ji tsoron Allah su gyara. Ma anna ghaliba khusumihim laysu fil waqi ittiba'an li ahadin. Da aka samu da yawa daga cikin waɗanda suke husuma da su, da aka samu ba ma waɗanda suke jingina su zuwa gare su ba ne. Ka zo ka ce mutane yan Idrisiya, Idris yana da aqida ne? Yana da wata aqida ce ta daban? Ahlus sunna ne.
Yadda baka so a ce baka dan madakhila, shi ma haka bai da ga mutanen san Idrisiya ba. Yawa, idan kana Egypt da ka je suna kiran mutane 'yan Qutabiyya, suna jingina zuwa ga Sayyid Qutb, 'yan Haddadiyya suna jingina zuwa ga Mahmud Haddad. Haka suna yin laƙabi wa mutane, laƙabi iri-iri. Yutliqunaha ala ashkhasin laysu muntamina ila dhalika shakhs, suna jinginawa zuwa ga wayannan mutane wayanda wannan mutanen ba su da alaƙa da wannan. Wa inma qad yumsikuna ala mambuzi ibara yatarahhamu biha ala shakhsi man kha min wato ainihin man khalafahu, aw yanqulu lahu qawlan, aw yansifu lahu fi mawqifin, bal wasala al-amru bi ahadi al-ashkhas. Wato ainihin daga cikin su wannan halin nasu na jingina wa mutum abinda mutumin da kai ba aqidarsa kake ba, kuma shi bai riƙe ba matsayin aqida ba yana koyarwa, sai su jingina shi zuwa gare shi. Yana cikin abubuwan da malamai suke zargin su da shi. Abu na gaba, wal guluwu fi madihi Rabi'in ila Madkhali, suna wuce iyaka wajen yabon Sheikh Rabi bin Hadi al-Madkhali. Sheikh Rabi shine mai fada da sunna a duniya yanzu, shine mai kaza kaza kaza, za su yi ta yabonsa, kai ka ce duk duniya ba wani malami a yanzu sai shi. Kuma duk wanda yake bibiyan su ya san haka. Akwai guluwi wajen mene? Wajen yabon Sheikh Rabi. Yawa. Kuma sannan yana cikin abubuwan su shine ba su cika, ba su damu da karanta wasu littattafai sai littattafan wa? Sai littattafan malamin su Sheikh Rabi, wanda zamu karanta wannan. Shi ya shirya wannan littafin. To mu zamu karanta littafin wannan sa, kuma zamu karanta nashi dan a san shi. In ba mu karanta shi ba, ina da san shi malam? Ai ba za a san shi ba. Yanzu malam idan ba karatu ya biyo kai ba, za a san shi? Za a san karatun da muke yi yau? Yawa. Ta yi wahala kana jin su yau, ka riski abubuwa da yawa a kansu. To haka karatu yake shine. So saboda haka wannan shine abin nan ɗinsu. Daga cikin malamansu akwai Muhammad Sa'id Islam, wanda yana ɗaya daga cikin manya-manyan malamai nasu wanda wato ainihin suke alfahari da shi. Akwai littattafai da yawa waɗanda wato ainihin su wato ainihin yan madakhila suke da ƙalubale a kansu da kuma wato ainihin korewa. Kamar malami idan sun gabe musu ba, wasu ka zarge shi da tasahul, to suna iya gaba ɗaya sa masa bakin dalma gaba ɗaya, su tajrihinsa inda ma kwata-kwata za ka gama sai sun cire maka ƙaunarsa gaba ɗaya cikin ransu, a cikin ranka. Wannan yana cikin abubuwa na matsalolinsu. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Fahimta na gaba, shin ya halatta masu wannan fahimtan a kira su da 'yan madakhila ko bai halatta ba? Wannan shine. To dukkanin wata fahimta wanda idan ka duba a baya kaman ash'ariyya, mu'tazila, jabariya, jahamiyya da sauransu, dukkaninsu nisba ne zuwa ga wasu malamai wayanda suka koyar da wata fiki, wata aqida mai tsayin zaman gashin kanta. Haka ne? So da yawa malaman wasu daga cikinsu suna raye bai kasance ana jingina wannan abun zuwa gare su ba. Kamar yanzu Imamul Ash'ari, aqidan ash'ariyanci, lokacin da yake raye ba wata aqida da ake kiranta da suna ash'ariya. An fahimta? Sai bayan rasuwansa, duk da cewa yana da fahimtar mu'taziliyanci, ya koma ash'ariya, ya koma kai aqidan ahlus sunna a ƙarshen rayuwarsa. Da na raye ya samu ake gaya masa wata fahimta irin tashi ake ce mata ash'ariya, dai hana. To nan yasa malaman ahlus sunna suke cewa idan ya zamana akwai wata fahimta wanda malami yana raye yake tafiya a kanta, sai aka jingina abun zuwa gare shi, sai yayi inkari. Yayi mene? Yayi inkari akan wannan abun, akan baya so kuma bai halatta ba. To ba shi halatta ku jingina musu. Ina fata an fahimta. Idan ya zama na malamin na raye kamar wannan madkhaliya, tayyarul fikri ko fahamul madkhaliya, sai zamana yana raye ya san ana faɗa wa ɗalibansa ‘'yan madakhila as-salafiyya kuma bai hana ba. To as-sukutu rida, ya yadda ne.
Da haka sai mene? Sai mu ayyana musu cewa su ‘yan madakhila ne. Yanzu su za mu tambaya. Ban tsaya kan wani kita'a kai tsaye wanda ni na tarar da cewa Sheikh Rabi ya hana cewa a ce masa, a cewa yara wa ɗalibansa da sauran waɗanda suke bin fahimta irin tashi akan ‘yan madakhila ba. Ban tsaya kan wannan kita'an ba. Ban tsaya kan wannan kita'an ba. To yanzu tambaya ne muka amsa, muka tura wa ‘yan wane masu fahimtar ‘yan madakhila, masu fahimtar Sheikh Rabi bin Hadi al-Madkhali, masu fahimtar Sheikh Rabi. Shin Sheikh Rabi ya hana a kira shi da a kira ɗalibansa da masu fahimta irin tashi da wannan suna? Idan ya hana, falillahi alhamdu, shikenan, ba shi halatta a gaya musu wannan suna, su Ahlus sunna ne, magana ya kare. Idan bai hana ba, yana raye kuma ya sani kuma ana faɗa kuma yayi shiru, to shikenan, ya yadda ne akan a ci gaba da gaya muku, kuma ba za mu fasa gaya muku ba. Amma idan ya hana, sai muku adalci. Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna a yau muna ce musu yan izala saboda sun yadda a gaya musu kuma suna kafafa da mene? Da ƙungiyar. Ina fata an gane wannan kenan. Yawa, wahabiyawa ba aqida, kuma mu ba mu yadda a ce mana wahabiyawa ba, mu ba yan wahabiya ba ne ba. Yawa, ai na yi magana a nan a karatutuka da muka yi a ina ga littafin Ittiba'us Sunna, ko littafin Ittiba'us Sunna, na yi magana akan matsayin wahabiya. Mu ba wahabiyawa ba ne ba. Ba wata aqida, wata fahimta da ake kiranta da suna fahimtar wahabiyya, babu ita. Mu ba wahabiyawa ba ne, kuma ba ma amsa sunan wahabiyawa, ba ma amsawa. Yan Tijjaniya, sufiya, wanda suke bautan Shehu, su suka nemi lakabi suka lakaba wa Ahlus Sunna da suna wahabiyawa, amma ba wahabiyawa ba ne ba. An gane wannan? Wannan kenan. Saboda haka ba shi halatta ka amsa sunan ba wahabiya, kai ba wahabiya ba ne, kai Ahlus sunna ne. Wannan kenan. Wannan shine tambaya na ƙarshe wa'anda wato ainihin muka tura zuwa ga masu fahimtar Sheikh Rabi. Idan ya yadda a gaya muku ‘yan madakhila, ko ku idan an gaya muku abin na faranta muku rai kuna jin daɗi, to za mu gaya muku. Idan ba kwa so kuma za mu kira ku da suna Ahlus sunna. Sabanin fahimtar da ke tsakaninmu da ku, wallahi har abada ni ina addu'a, idan fahimtar da kuke kai shine daidai, Allah Maɗaukakin sarki kar ya ɗauki rayuwarmu sai ya sa mun gane, mu dawo mu zauna akan fahimtar ku. Amma har yanzu ba mu gamsu da fahimtar ku ba. Idan fahimtar da muke kai shine daidai, ya Ubangiji Allah ya sa kafin rayuwanku ya ƙare ku fahimci fahimtar da kuke kai ku kuskure ne, ku dawo kan namu. Amma mun yi hannun riga da ku akan tajrihi da ake wa malamai, mun yi hannun riga da ku. Tajrihin malaman yana yin yawa, yana yin yawa. Idan malami yayi ba daidai ba, wajibi ne a masa nasiha, amma a zo ana zagin mahaifiyarsa, ana ayyara shi da mahaifiyarsa, irin yadda Habibu yayi lokacin da aka samu wannan matsalan tsakanin shi da majalis na Dutsen Tanshi. Ya fito ya yi zagi iya zagi, ya zagi Dr. Idris, ya ci mutuncinsa, ya zage shi da mahaifiyarsa. Ya gama wannan, wai kuma a lokacin ne wai Baffa Hotoro ya fito wai yake cewa wai me yasa wai ɗaliban Dr. Idris wai ba sa faɗa wa Dr. Idris gaskiya akan fahimtarsa da ya ce in yana da ƙarfi wallahi wa'annan shugabanni azzaluman, ya ce inda na da ƙarfi wallahi sai ya yake su, ya kawar da zaluncinsu. Dan Allah ka ji tsoron Allah, ko kai zaluncin da ake mana kana da ƙarfi ba za ka karɓa ba? Kai da kanka wai ba za ka karɓa ba? Ya fa sa ka'ida ya ce zaluncin da ake yi idan wallahi da na da ƙarfi wallahi tallahi zai karɓa wannan zaluncin, zai kwata mutane hakkinsu. Yawa, to ba ma shi ba, sojoji ma in suna da ƙarfi me yasa suke yin ku? Ba su kawo da zalunci ba ne suka fa nasu ba? Ha? Shi ne. Yawa. So saboda haka ni ma fahimta ta ita ce, idan ya zamana shugabanni zaluncinsu yayi yawa, za a iya kawar da su ba tare da an zubar da jinin musulmai ba, ba tare da wata fitina ta biyo baya ba, ya halatta a yi a karɓa, a raba mutane da zaluncin da ake yi. In dai za a samu ismatu dima'il muslimin, wallahi ina da wannan fahimtar, kuma fahimtar Imamu Abu Hanifa kenan. Yawa, wannan kenan, wannan ita ce matsayata. Abu na gaba, gyara ne zuwa ga su masu shekaru cikin malamanmu. Yawa, kamar maganganu Laifi ba ne idan malami yayi kuskure a masa raddi da zafi wa gulus alaihim, amma a ɗebo a ɗauko magana ta gwada cewa shi ɗin ya zamo fitina ko dujal wa al'umma ko ya zamo kaza, a wannan yayi girma. Shine fahimtar da mu ba mu da shi. Ni ina da fahimtar idan malaman izala suka yi ba daidai ba, wallahi Sheikh Sa'id Mai Kwano Gusau yayi raddi mai zafi sosai, amma a guji tajrihu shakhsi, a daina zagin shakhsiyan mutum, ko a ayyara shi da mahaifiyarsa, ko a yi kaza kaza kaza. Baffa Hotoro, duk wanda ya gani shi da yanayin karantarwansa ya san mutum ne wanda Allah Maɗaukakin sarki masa baiwa da al'umma za su yi amfana da shi da iliminsa. To amma mene tajrihi da zagin yana yin yawa kuma kan Ahlus sunna. Tajrihin muke so a gyara, tajrihin muke so a gyara, a gyara shi dan kar a kora wasu al'umman izuwa ga mene, izuwa ga alherorin. Fahimtar kowa ya tsaya kan nashi, shikenan. Mu dai ba za mu yi fahimtar madakhila ba, su kuma ba za su ɗauki fahimtar mu ba, shikenan kowa ya zauna kan nashi. Yawa, fahimta ce ba aqida bace, aqida ta hada mu, shikenan. Yawa, fahimta kuma wali kulli wujhatin huwa muwalliha. Manzo Allah umuni bara kan ya ce man kana minkum sami'an muti'an fala yusalli anna al-asra illa bi bani Quraiza. Daga gaban manzo Allah zuwa bani Quraiza sai aka samu sabanin fahimta akan hanya, amma ba ita alifi ba. Falam yu'annif ahada, ba wanda ya zagi wani a cikin su. To abin da muke faɗa kenan. Wannan ya sha bamban da malami ya kawo bid'a, shi ba fahimta ba ne, barna yake neman kawo, to a nan kuma za a masa raddi. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Na so mu dan karanta kaɗan cikin wannan littafin, ga lokaci ya ja, kuma ina da magana, akwai sako da nake so mu isar. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Ina ga sai mu yi haƙuri, gobe a sati na gaba kai muka zo sai mu shiga cikin karatun littafin. In Allah ya kai mu da lafiya, Allah ya samu na cikin rayu, sai mu shiga cikin karatun littafin in Allah ya yarda. Har yanzu ba fara karatu a littafin ba. Mukaddima ce kawai wannan. Sako da nake so zan isar, mun gama da maganar yan madakhila, mun ba su zaɓi. Idan malamin su ya hana ce musu yan madakhila shikenan. Ina faɗan madakhila ne dan a gane su a yanzu, amma ni bana ce musu ma yan madakhila kai tsaye, sai dan ce masu fahimtar madakhila ko masu fahimtar shakarabi. An gane? Yawa. So malamin su ya hana shikenan, ba za mu gaya muku ba, amma in dai bai hana ba to za mu dinga faɗa dan a gane ku. Ta'rifuhum bisimahum, dan a dinga gane ku da abin nan ɗinku. Yawa, tunda ba wani suna ne mai muni ba, ai suna malamin su ne wannan kenan. Sai dai idan ya zamo mai muni ne to sai su hana da kansu. Yawa, in za ka mun raddi kuma, dan ka san suna da ɗalibai bila adadin, suna da ɗalibai a Gombe, suna da shi a Kaduna. Yanzu wannan maganan Allah kaɗai ya san abin da za su yi. Allah ne maɗaukakin sarki ya samu dace. To ina baka shawari, shi fa bakin zagi ba wanda bai iya shi ba. Yawa, ni ba ni da haƙurin da zaka iya fitowa ka zo ka zage ni akan abin da na faɗa na ilimi in barka. Yadda kake da baki na cin mutunci kowa na iya araya yafa. Yawa, ni ma zan maka in ka mun wa in utun uduna dan ma wannan shine. Saboda haka ka fito ka zo ka faɗi abin da na faɗa na ilimi, kai ma ka faɗi iya matsayarku shikenan. A nan mutane za su gane gaskiya. Amma wallahi in ka ci mutunci ne wallahi zan rama. Ka san wannan. A TikTok kai ko a Facebook duka zan rama. Yawa, ba zan yi haƙuri in ƙyale ka ba. Wannan shine. Wa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi. Wannan shine. Dan ku ba shafafu da mai ba ne, ku ba shafullahi mukhtar ba ne, ku ce za ku yi ta sukan mutane, ku ba a isa ma a yi magana ka gidan ku ba, ƙarya kuke yi, ba ku isa ba. Wallahi sai an faɗa akan matafiyar ku, akan fahimtar ku, wallahi sai an faɗa. Allah ya samu dace. Na ga wata kiɗa tana yawo, akan ta nake so in yi magana. Shugaba Balalau, Allah madaukakin sarki ya ƙara masa lafiya da shiriya, akan daga Quran Convention ko Quran Conference, sammihi ma shi ita, ko Quran Festival, sammihi ma shi ita, hasba ma turid. Ya fitar da wani sako da yake cewa mutane an ɗauko magana, magana ta yi zafi, mutane sun gane ba abin da ake nufi ba kenan. A'a shugaba, wallahi ba mu gane ba. Wannan ita ce maganan gaskiya. Ba mu gane ba, ba mu gane ba.
Abin da zai sa mu gane maganan nan guda ɗaya ne. Abin da zai sa mu gane maganan nan guda ɗaya ne. Shugaba, ka shafe kusan shekara 35 kana karantar da sunna. Ka ɗauki ƙalubale iri-iri a yankinku na Jimeta da kuma faɗin ƙasar nan. Kai ka san me ake kira da suna bid'a. Yawa. Ina ga fa a daidai wannan gaban, shugaba, an fasa mu zamiya. Abin da ya kamata shine duk wannan dungu da rufa-rufa ɗin fa ba fa zai fitar da al'ummar musulmi ba. Mu abu ɗaya fa muke tunawa, muke kuma iyawa ganewa, shine kun yi fada da bid'a shekaru 30 da ƙoƙarin ta'asisin bid'a a Najeriya shekaru 30 baya. Wallahi wannan Qur'ani Convention din, idan kuka samar da ita a cikin al'ummar musulmi, kuma wanda zai ɗauki jagorancin ta shine waye? Sarkin musulmi. Ka san dukkanin madubin tsarin da maulidi ta ɗauka ta samu ƙarfi a wancan lokacin Malikul Muzaffar shekara 402 bayan hijiran manzon Allah, Qur'an Convention ta ɗauka. Malakul Muzaffar sarki ne, shi ya kawo maulidi don tunawa da mai, don taron tunawa da manzon Allah. A yi murna, a karanta tarihin manzon Allah, a koya wa mutane manzon Allah su san waye shi. Sakamakon tunanin wasu akan cewa a samar da wata rana na ranar manzon Allah. Ita ma Qur'an Convention tunani ne na wasu da aka ɗauko sai aka miƙa wa sarkin musulmi. Kaji head to head a can? Kuma kariyar da ake ba wa Qur'an Convention irin kariyar da aka ba maulidi ne a wancan lokacin. Sunan son Qur'ani a yanzu, sunan son manzon Allah a da. Sunan alheri ne a da, sunan alheri ne Qur'an Convention a yanzu. Duk wannan tunanin, shugaba, fa yana nan a ciki. Sarki Malakul Muzaffar ya ɗauki maulidi. Qur'an Convention sarkin musulmi yanzu ya ɗauki ragamanta. So illar shine abin da gobe za ta haifar wa ahlus sunna da suka yi fada shekaru 40 suna fada da biɗa a ƙasar nan. Shekaru 40 suna fada da biɗa a ƙasar nan. Wannan Qur'an Convention din, idan kuka fitar da shi ba ku samar masa da madogara a cikin addini ba, to za ku haɗa wa sunna cakwakiya wanda sai an shekara kusan 30 ba a warware wannan matsalan ba. Za ku haifar wa matsala wa sunna matsala yawa. Sunna za ta koma tana kare kanta bisa mene? Kariyan malamanta wanda suka karanta da sunnan a baya. A Najeriya kenan nake nufi. Yanzu malaman cikin malaman izala wanda suke son ku, idanunsu ya rufe akan bid'ar da ake so a samar, suna ta ƙoƙarin kare ku. Ka san maulidi da haka ta fara? Da sunan alheri ne ake gani. Malami ya karanta biɗa, ya karanta taksimatul biɗa, ya karanta irin barnan biɗa, amma yanzu idanunsa ya rufe saboda kaunan da yake muku, saboda alherin ku da yake gani, saboda alherin da yake tunani, wai alheri kuke tunani. Shugaba, a duba wannan al'amarin. Mu fa abu guda muka faɗa: matuƙar in dai har za a yi Qur'an Convention a nan gaba, a yanzu an ɗaga ta, magana ne guda ɗaya a fito. Wallahi ba mu gane ba, kuma awwam ɗin cikin gari ba su gane ba. Yawa, mu dai da wannan dungun ba mu gane ba. A fito, abinda za a fito a faɗa, a fito a faɗa wa mutane dara-dara yadda aka san sunna babu mene, babu rufa-rufa a cikinta. Sunna babu compromise a ciki. Sunna babu dungu a cikinta. Sunna babu wani lauje cikin naɗi a ciki. Fito fili, wannan taron da ake so a yi ba addini ba ne, biki ne. Duk wanda ya yi shi bayi da lada, shi kenan, magana ya ƙare. Wallahi duk wani fada da zai samu a nan da shekara 30, shugaba, ka gama mana shi. Na rantse da Allah, idan yau shugaba ya fito ya ce wannan taron biki ne, ba addini ba ne, duk wanda ya yi ba shi da lada, wanda ya je wajen taron ba shi da lada, biki ne kawai, na rantse da Allah, wallahi ba za mu ƙara magana ba, saboda mun san danjan da muke hanganan da shekara 30 masu zuwa, insha Allahu ta'ala. Ka gama mana faɗin, shugaba, magana ya ƙare.
Iyaka saƙon kenan, iyaka saƙon kenan. Yawa, ba yadda za a yi a ce ƙungiyar Izala ta shafi shekara 40 da kusan 8 tana faɗa da bid'a, ta ɗauki abubuwa iri-iri, ta ɗauki tsangwama, ta ɗauki ƙwace mata, ta ɗauki kora a gari, ta ɗauki walaƙanci, ta ɗauki ƙasƙanci. Yanzu Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaukaka ta, kuma a yanzu za ta koma baya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ce cikin ƙungiyar Izala tun daga suna faɗa da ƙirƙiran abu ne, kuma ita ce wacce za a ƙirƙiri abu a bata jan ragaman abu. Anya wannan shugaba, idan kuka tsaya kuka tunani, babu gazul fikiri a cikin wannan abu? Ba yunkurin rusa sunna ake ƙoƙarin yi ba ta hanyar ku ba? Ka duba sunan da kuke masalawa fa, Izalatul Bid'a, kawar da mene? Bid'a, wa Iqamatus Sunna, da tsayi da sunna. Wannan abun mun faɗa, yayinmu sun faɗa, iyayenmu sun faɗa, kakanninmu sun faɗa, an jawo hankali, an yi nasiha. Barakan da wannan taron zai jawo wa addini, kai ko iya yanzu fashal da rabuwan kan da aka samu a cikin waɗanda suke bin Izala, ka duba ka gani yadda Sheikh Anas Taufik yake girmama malaman Izala, har ya iya fitowa ya danna zuciyarsa ya gwada wannan abun bid'a ne kuma bai tare da abun. Kai ka san fa in aka matsa gaba fa girma zai faɗi. Ya kamata ku san wannan, ya kamata ku san wannan. Yawa, muna mutunta ku iya mutuntawa, muna girmama ku iya girmamawa, amma fa girmama ku bai ba da lasisin da za mu iya ganin wata barna wacce ake hayagaga da ita akan ta zo ta rusa sunna kuma mu ja bakin mu mun shiru ba. Duk girmama kan da muke za mu aje a gefe, dole fa ƙarshe fa a yi ta dara dara. Saboda haka shugaba, ba mu gane komi ba, ba mu kuma fahimci komi ba, ba abin da muka fahimta. A fito a gaya mana ba dungu, a fito a gaya mana ba lauje cikin naɗi, a fito a gaya mana babu kwana, a fito a gaya mana ba zigza. Ba wani abin da muka fahimta, babu shi. Yawa, abin da muka fahimta ɗaya ne, shine kawai kuna nan akan bakanku za ku yi taro, amma kun ce an ɗaga saboda wasu dalilai. Iya abin da aka gane kenan, amma ba mu gane komi akan abin da kuke so ku isar ba. Ba abin da aka gane, ba mu gane ba, saboda akwai dungu a ciki, akwai lauje cikin naɗi. Saboda haka shugaba Balalau, Allah Maɗaukakin sarki ya saka masa da alkhairi. Mu fa ba abin da muke nufa, in uridu illa al-islah mastata'tu. Ba abin da muke nufa sai dai gyara daidai gwargwado. Yawa, kuma gyaran nan ba za mu maka a ofis ba, saboda duk maganganun a me suke yawo? Ba a ofis ake shirya su ba. A me ake shirya? A social media suke yawo. Saboda haka yadda suke tafiya a social media, to haka mu ma saƙon zai tafi a social media. Wannan ita ce kawai. Yawa, ya rage naka, ko kaga ka kai mu gaya maka, ko kaga mun kai mu gaya maka, ba mu kai mu gaya maka ba, wannan kuma girman kanka ne can taɓare da kai, ya rage naka. Yawa, mu dai sako muke isarwa. Shi shugaban da muke isar da saƙon, idan alkhairi muka nufa ya sani, in sharri ne ya sani, in muna ƙaunansa ya sani, in ba ma ƙaunansa ma ya sani. Wannan shine. Yawa, so saboda haka magana ta gaskiya shine ba abin da muka fahimta a cikin wannan, ba wani dungu a cikin wannan. A fito kawai fili, sako ne guda ɗaya. Yawa, duk maganganun da aka yi ta yi, ba wata magana da take wanke wannan abun bisa hujja, wato ainihin hujja addamigha almuqni'a, babu ita, babu. So saboda haka a fito a ce kawai wannan taron biki ne, ba addini ba ne, wanda ya yi ba zai samu lada ba, kamar yadda taron maulidi yake. Shikenan, ku je ku yi taron ku, wallahi mu kuma ba za mu sake magana ba, sai dai idan wata barnan ta bayyana wajen. Amma kuna cire shi da addini, shikenan, babu hannunmu, mu babu mu. Kuna raba shi da addini, shikenan.
Kamar yadda ake Quranic competition.
Yawa, kamar yadda ake Quran competition, ba addini ba ne, tashji'i ne kawai wa ne wa masu karatun Qur'ani. Sannan wanda ya yi da wanda bai yi ba, babu wani wanda ya fi wani lada a cikinsu. Shikenan, an huta. Saboda haka wannan shine saƙon. In ya muku zafi, To a fito a warware abin da zai zama babu dungu a ciki. Wannan shine kawai gaskiyar magana. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Insha Allah ta'ala ina ga sai mu dakata haka. Wannan shine saƙon da namu isar a yau. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Akwai magana da na yi akan akwai wani bawan Allah da ake ta yawo da waƙansa wanda ake kiransa da suna Soja Boy. Ya fito da wani tsari na gurɓata tarbiyya a ƙasar Hausa. Yana waƙa da 'yan mata tsirara, yana rungumansu, ko ya ɗauki 'yar bahaushiya ko ya sa 'yar da ba bahaushiya ba ta zauna daga ita sai fan sai breziya, yana waƙa saboda rashin mutunci. To sai nake cewa wannan Soja Boy barnansa bai kai barnan runguman malaman sunna da suke runguman malaman bid'a ba. To shine sai wani yake cewa dan me wannan maganan babu ilimi a cikinta. To zan gaya maka inda ilimi ya fito a ciki. Soja Boy da waƙansa, duk wanda ya je ke kallon waƙan Soja Boy, dama ya saba kallon waƙoƙin irin su Usha ne, irin su wa, irin su Lilwena, Lilwena ne yake ko Lilwene yawa, irin su Jaru, irin su Tupac, dama ya saba kallon su. Waƙa da kiɗa dama ai ba tarbiyya ba ne. Allah cewa wa shu'ara'u yattabi'uhumul gawun, rafkanannu lalatattu su suke bin su, kuma masu bin su ma sai da suka ce mene, sai da suka ce abin da yake ba daidai ba ne. Kai karewanta yan Kannywood masu bata tarbiyya, yan Kannywood, yan fim din Hausa, sai da suka fito suka ce masu bata tarbiyya, masu gurbata tarbiyyan yan mata da samaruka, sai da suka fito suka ce wannan abin da yake barna ne. Kaga mabarnaci ma ya fahimci wannan barnan tafi ƙarfin sa. Dan fim din Hausa mabarnaci sai da ya fahimci barnan Soja Boy tafi ƙarfin sa. Yan tasha suna iya yin hukunci wa Soja Boy akan abin da yake ba daidai ba ne. Mutanen banza su da kansu sun faɗi Soja Boy abin da yake ba daidai ba ne. Shi da kansa bai yi itirafi akan abin da yake daidai ba ne. Me yake faɗa cewa yi sana'a ce, neman kuɗi yake yi. Me bambanci tsakanin kallon Soja Boy da kallon Davido? Me bambanci? Akwai bambanci? Ba bambanci. Kawai shi ba haushe ne ya fito ƙasar Hausa yana magana da Hausa, yana amsa sunan musulmi, amma kuma ya yi indimami zuwa ga fasikanci. Fasikanci, fasikanci ne abin da yake yi. Baka da daman da za ka kira shi da suna mazinaci kai tsaye sai idan ka ga zinan a fili duniya ta gani. Rawa yake yi da mata tsirara, fasikanci ne, fasikanci ne, ba daidai ba ne. In ka ce masa mazinaci ya kawo shaidu guda huɗu a musulunci. Yawa, saboda haka abin da Soja Boy yake ba daidai ba ne, barna ne, sharri ne. Amma fa ka sani sharrin runguman malaman bid'a, sharrin shabaka interfet, haduwan malaman sunna da malaman bid'a akan barna a yanzu, wallahi tafi sharrin Soja Boy a ƙasar Hausa. Wallahi tafi sharrin Soja Boy, saboda wannan sharrin abin da malamai suke yi, dan bid'a ya je wajen malamin sunna ya rungume shi, su yi bidiyo, su yi kallo, su yi hoto, wannan sharrin wallahi ko ka san har wasu cikin malaman sunna suna ganin wannan abin daidai ne. Runguman malamin bid'a suna ganin daidai ne, suna ganin daidai ne wasu malaman sunna. Awwam ga magarin mutane, in kai magana akan kar a yi mu'amala da malamin bid'a, ka san zagin ka yanzu ake yi. Idan zaka je ka rungumi malamin bid'a, zaka zo ka yi bidiyo da shi kuna dariya, me amfanin karantarwa da kake yi? Kana karantarwa ne fa dan ka rusa shi, a baro shi, a zo a kama sunna, kuma ka zo kana runguma sa, me kake isarwa? A riƙe shi. Shine kana isar da sako ne akan yana kan daidai. Rusa sunna, rungumarsa rushewan sunna ne, rushewan sunna kuma rushewan addini ne. Saboda as-sunnatu hiya al-islam, as-sunnatu huwa al-islam, wal islamu hiya sunna. Shine sunnan ita ce musulunci, musulunci shine sunna. Yawa, to saboda haka sharrin haɗaka da malaman sunna suke da 'yan bid'a ya fi sharrin Soja Boy a ƙasar Hausa. Ka ji saƙona kenan kuma fahimta ta kenan. Yawa, saboda Soja Boy, 'yan nanaye da 'yan tasha da mutanen banza duk suna ganin ba a daidai yake ba. Amma ko ka san runguman malaman bid'a Har malama, har wasu cikin rubabbun Ahlus sunna suna cewa an samu daidaito, an samu haɗin kai, Allah ya haɗa kan malaman ku a ina? Wallahi Allah ya raba kansu, Allah ya raba kansu har abada. Ba mu addu'a Allah ya haɗa tsakanin kan malamin Ahlus sunna da malamin bid'a har abada. Allah ya raba kansu har abada, ba za a haɗu ba, wala ba za a haɗu ba. Malaman sunna ne muke addu'a Allah ya haɗa kansu, kar ya haɗa bakin su. Su ma ba haɗa baki ake so su yi ba. Ka faɗa min, Imamu Malik da Imamu Shafi'i suna da forum ne? Yau idan ka ga malamai sun haɗa forum, to munafunci ne shiga. Imamu Abu Hanifa ya zamani da Imamu Malik, amma ba su da forum. Imamu Shafi'i na volume ɗin kidan ya tsaya. Volume, volume. Ɗaya daga cikin ba shi ba ɗayan. Dan na ɗaya. Yawa. Saboda haka in aka samu malami, in aka ce maka malami zai zo yi forum tare da malamai, akwai wani abu da zai zo ya haɗa mu, ba za mu yi magana ba sai mun haɗa kanmu, wai bai zama magana mu guda ɗaya ne, munafunci ya shiga. Ni ba dan faɗi fahimta abin da na fahimta ba, kai sai abin da kai ka fahimta, munafunci ya shiga, munafunci ya shiga. Yawa. Saboda haka interfaith sharrinta, wato ainihin ikhwaniya sharrinta, maja sharrinta a cikin addinin musulunci, wallahi yafi sharrin mene? Yafi sharrin soja boy a ƙasar Hausa da illata mutane da ke ƙoƙarin yi. Sharri tsakanin haɗewan malaman bid'a da malaman sunna ya zamo bala'i a cikin al'umma. Kai malaman sunna ma a yanzu, wannan malaman wannan lokacin suna neman su kawo hijranu ahlul bid'i, su cire shi a cikin ma aqidan Ahlus sunna. Kawo da cewa malamin bid'a su kawo ma baya cikin ma aqidan Ahlus sunna ne su a dalili a fahimtar su. Malamin sunna mai batarwa ba mu'amala da shi, malamin bid'a kai mai batarwa ba mu'amala da shi. Tsakaninka kai da shi haihata haihata limatu aduna. Yawa, ba haɗuwa, ba haɗuwa. Saboda haka in za ku fito ku faɗa wa duniya gaskiya, ku faɗa. Mu dai zagi mun riga mun mene, mun kutsa cikin sa. Ka je ka yi, in ka gama da zakin kuma, in ka gama da zagi, ka ɗauki abin da kake ga zaka iya a gaba. Duk abin da zaka iya ka je ka ɗauka, amma Allah sai mun faɗa, sai mun faɗa. Yawa, abin da muka tabbatar na aqidan Ahlus sunna ne, wallahi sai mun faɗi shi. Dan sauran abin da Allah ya rage mana na numfashi a cikin zuciyarmu, a rayuwarmu, wallahi sai mun faɗa. Ko ka zaga ko ka yaba, kes ɗinka ne wannan, kai ta bare da kai. Saboda haka soja boy sharrin sa, barnarsa bata kai barnan malaman sunnan da suke runguman yan bid'a ba, suna isar da mummunan sako, suna gwada tsakanin sunna da bid'a abu ɗaya ne. Yawa, in malamin sunna ya zo ya fito ya yi magana akan ƙauracewa ɗan bid'a wajibi ne, sai su bar shi da jahilai su dinga zagin sa, su bar shi da jahilai su dinga zagin sa. Yawa. To amma soja boy fa barnarsa ta takaita ne a kansa, barnarsa ta takaita ne ga wanda suka damu da shi. Yawa. Saboda haka soja boy ba shine matsalar ƙasar Hausa a arewa ba. Malaman sunnan da suka gurɓace suka haɗe tare da 'yan bid'a su ne matsalar ku, wala su ne matsalar ku. Malaman sunnan da suka gurɓace suka haɗe da 'yan bid'a, suke so su haɗa forum da bid'a da sunna su mai da ita abu ɗaya, wallahi su ne matsalar ku, su ne matsalar ku. Yawa. Amma soja bai kai maudu'in da da a sashi a yi magana a kansa ba. Yawa. Ku bashi da rayuwa ta ishe shi. Yawa. Ku bashi da rayuwa ta ishe shi. Gurɓacewan wasu malaman sunna ta kai wa matakin fa ko mawaki ya mutu, in mawakin nan ya gina wata masallaci ko ya gina wani abu, sai sun zo sun yi yabo a kansa. Mawaki waya mutu, waya zo ana magana wai alherinsa, ana batun alherinsa. Mawaki, mawaki dan nanayi, mawaki, mawaki fa dan Kannywood ya mutu, wai ka zo kana yabonsa. Alal aqalli ba za ka yabe shi bai, shiru da bakinka ka ce Allah jikan musulmi, magana ya kare. Mutum ba zai zo yana yada barna ko gashi nan a cikin mai muktasar cewa yi idan aka samu mutum gairu ilal fadil ya mutu, irin wayannan mutanen ba a so mutanen kirki su je masu masa sallah, ba a so. Ilimi ne dole mu gaya muku haka abin yake addinin mu. Wanda ya ga ba zai iya addinin ba sai ya kara wuta. Haka abin yake a addinin. Yawa. Saboda haka gairu ulil fadli su ake nema. Amma malamin sunna mashuhuri a ƙasa wai fito yana yaban wani, wai yana yaban yan Kannywood. An ce wai dan Kannywood ya mutu, wai kaza kaza, yana da alherori, haka ba za mu faɗi komai a kansa ba, Allah ya ji kansa. Lalacecce kawai saboda kwaɗayi da ya shiga cikin zuciyarsu. Yawa. To saboda haka malaman sunna, ku riƙe sunna. In za ku tsaya ku yi sunna, ku tsaya ku yi sunna. Yawa. Ita fa sunna ita ce musulunci.
A sunna malamin bid'a wanda yake lalacacce baya zuwa ya kawo maka ziyara ka tarere shi da irin rahama. In kuma ta kama ya zo maka ta'aziyya, to dole nasiha da ka masa. Duk magabatanmu idan wani malamin bid'a ya kawo musu mene, ya kawo musu ziyara, to nasiha suke masa ya bar bid'arsa. Ba su zauna suna dariya da shi, suna rungumarsa, ana bidiyo, ana kaza kaza kaza, ana malam malam malam, kai ma yaya ɗalibanka? A babu wannan. In ya zo kawai kira shi zuwa ga sunna. Ya zo ba ta'aziyya, to wane, mun ga irin abubuwan da kake a gida, a wato ainihin a media, kana kira zuwa ga shehu, kana kira a zo a bi addinin shehu. Ka sani shehun nan fa ba kowa ba ne shi, ahlus sunna su ne suke addini da ƙwarai. Ka gaya masa haka, amma ba za su iya ba. To me yasa ka tarere shi ba za ka yi gaya masa haka ba? Me yasa? Wai me yasa kuna zubar da kanku? Sunna ta ba ku izza, kun wulaƙanta kanku, kun kaskantar da kanku, kun wulaƙanta kanku. A ce wai yaro ƙarami, wai young sheik, wannan yaron wai shine ake jingina shi da malaman sunna manya manya, saboda sun wulaƙanta, sun tabe, sun gurɓace, sun zama rubabbu. Wannan yaron, dan wannan yaron, su ne wai yan ɗariƙa suke muku farfaganda da shi, sai su tura muku shi, shi na matsayin ku, kuna matsayinsa, su kuma suna can kimma, su manya ne akan ku. Sunna ta baku kariya, ta baku izza, ta baku duk wani matsayi, amma kun watsa da matsayinku. Me za ka nema a wajen dan bid'a? Me zai baka? Me zai baka? Me dan bid'a zai baka? Me yake da shi? Me zai baka? Cewa ba gurɓacewa, kai za ka raƙu da shi ka shafa masa turare, shi ya raƙu da kai ya shafa ma kashi. Yawa. Saboda haka malaman da yawa daga cikin malaman yanzu sun lalace malam, sun gurɓace, kuma kar a gaya musu. Yawa, kar ka gaya musu gaskiya. Yawa, shi yasa Allah, yawa, ka yi magana a ce ka fiye raina malamai. Yawa, jarrabawa ne, na rantse da Allah, wala jarrabawa ne, karantarwa wala jarrabawa ne, musamman a daidai wannan lokacin. Madaukakin sarki ya jarabce ne zan iya budewa in karanta ba, kuma an kai ba matakin jarrabawa har idanuna ya fito, mutane sun sani ba. Wallahi a rayuwar da ake ciki yanzu, gwanda ka tattara ka zauna ka koyar da iyalanka, ka mutu ka je ka da Allah lami lafiya. Saboda yadda suka bata sahar malanta, suka gurɓata ta, suka lalata tafiyan ahlus sunna gaba ɗaya, dan kawai mene? Farin cikin ransu. Yawa, gurɓatacciyar tafiya, lalatacciyar tafiyar da ko shekara 30 ba a kai ba, kuna neman ku canja komi, komi ya zamo baya. Abinda kuka karanta da shi shekara 30, ku karyata shi, ku karya shi, ku bata da sunan addini. Wai maslaha, maslahar banza, maslahar wofi akan addinin musulunci. Maslaha ba a gina ta sai an duba makoman addini tukunna. Malam, Allah ya sawake malam. Saboda haka wallahi tallahi malam, yanzu kaga tsarin wayannan malaman da kake kallo, ka dinga tafiya kana hatara, ka dinga tafiya kana hatara, ka dinga tafiya kana hatara. Yawa, hijranu ahlul bid'i wajibi ne, kauracewa dan bid'a dole ne. Yawa, kauracewa dan bid'a dole ne, baka ba abin da kake karantawa ya zama ƙarya kenan. Yawa, zaka zo ne kai zafi akan sa, ku zo ku haɗu da shi, ɗalibanka da ɗalibansa ku zo kuna dariya, kana isar da wani sako na daban, ƙarya kenan kake karantarwa. Yawa, saboda kan da gyara kawai a gyara malam. Yawa, su Sheikh Sama'ila Idris ba su yi alaka da wani shege ba a cikin malaman bid'a ba, ba wani wanda suke alaka da shi. Yawa, tsakaninsu da su kawai hujja ta raba ku. In kaga ya zauna da dan bid'a, to me zai yi? Muƙabala ne. Zai muƙabala da dan bid'a ne, zai muƙabala da shi ne. Amma magana ya je na runguma sau ya kai masa ziyara, a'a, wannan kowa ya san wannan. Kuma wallahi ba inda Sama'ila Idris zai zauna ya gabar na wallahi bai magana ba. Amma malaman yanzu sai ce wai maganan ka yayi yawa. To in kun ce maganan mu yayi yawa, kuma abubuwan da kuke aikatawa yayi yawa, sai ku bari, sai ku bari, sai ku bari. Allah ya sawaki, Allah madaukakin sarki ya samu dace. Na ga insha Allah ta'ala sai mu dakata haka, lokaci ya ja. Allahumma allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka 'ishatan haniyya wa mitatan sawiyya wa maraddan ghayra mukhzin wala fadih. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعزنا بعزة الإسلام وأكرمنا بكرامة الإسلام. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. هذا ومن بالله التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sai wani sati idan Allah ya kai mu da lafiya.